Kuma ya bashi lahira. Amma za ka ga mutum wanda Allah ya ba Ƙur'ani, kuma ya daɗa masa, ya bashi hadisi, kuma ya ba sa fiƙihu, amma sai haka yana zubar da kansa da mutuncinsa da irdinsa a wajen wanda Allah bai ba wa Alƙur'ani ba, bai ba shi hadisi ba, balantana fiƙihu. Abin da yake so wai ya samu duniyar da Allah ya ba wancan. To kai an ce maka ne idan ka nemi duniyar Allah ba zai baka ba? Allah zai baka. To me yasa kake zubar da mutuncinka, ka kada kanka, alfarmarka ka zubar da ita wadda Allah ya maka ta mai ilmi, ka je wajen wani kana neman duniyar da Allah ya bashi? To kai me yasa ba za ka nemi duniyar a wurin Allah ya baka ba? Allah ya ce walillahi al-akhiratu wal ula. Ita duniyar nan da kuma lahira duka a hannun Allah suke, kuma a hannun Allah ake neman su. To sai ga wani ya koma yana neman duniya wajen bawa, ya zubar da iliminsa, ya zubar da ƙimarsa, ya zubar da mutuncinsa, kamar yadda aka waye gari ana yi a wurin 'yan siyasa. Sai ya ga malamai suna roshin a wajen 'yan siyasa, wai saboda abin da Allah ya ba su, su ma a ba su cikin abin da Allah ya ba su, wato Allah ya ba ku mu samu. To wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ana son mutum ya zama mai wadatar zuci, kuma ana son mutum ya zama mai kamun kai. In ma duniya kake so, kai ma ka nema man, Allah zai baka. Duniya ka nema, duk wanda yake so. Allah Ar-Rahman ne, mai tausayin duniya, mai tausayin lahira. In duniya kake so, to ka nema mana, Allah zai baka in ya ga dama. Amma ko ba haka ba? Amma ka je ka walakantar da kanka don wani ya baka duniyar da Allah ya bashi, to wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Wal iktisad fil ma'isha, mala ya ce sannan kuma mutum ya al iktisad fil ma'isha, wato rayuwa ka takaita, ba a son a zure a cikin rayuwa. Ita yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ba a son zurewa a sha'anin rayuwa. Kada Allah ya baka kuɗi, misali ya baka 100,000, ka kashe 80,000, ya yi yawa. Yaushe za ka samu 80 ɗin? Ba ka iya lissafi kamin ka samu 100,000 lokaci nawa aka ɗauka, amma kashe su kuma bai ɗauki wani lokaci ba, ka kashe su a lokaci guda. To kaga in ya kasance consumption naka ya wuce abin da income, abin da ke shigo maka yake yawa, to kaga za ka zama muflis, za a yi ma falas, za ka zama baka da komi, kuma baka iya saving kenan, baka iya komi da komi. Saboda haka koyo shi a cikin bashi kake. Saboda haka ana so mutum al-iktisad fil ma'isha, ya takaita a sha'anin rayuwa, kada ya fayyace, kada ya wuce wuri a cikin sha'anin rayuwa. Wal infaq, sannan kuma wannan babu yana koyar da mu a ciyar. In Allah ya baka, to kai ma ka ciyar, ka bayar. Idan ka bayar, Allah zai maimaita maka, zai mai maka gurbin abin da ka bayar. Alƙawali ne na Allah, ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. In kun ba da, to Allah zai kawo halifar wanda ya wuce. Allah zai bi bayan wanda ka bayar, sai ya kawo wani fiye da shi ma, sai ya zama kofin wanda ka bayar. To saboda haka wannan babin yana kwadaitar da mu akan ciyarwa. Wa zammi su'al, sannan wannan babin yana koyar da mu shi fa roƙo abun zargi ne. Yawan roƙe-roƙe, musamman in babu uzuri, babu lalura, to shi roƙo abun zargi ne. Roƙo ba da kyawu in ba mutum mai lalurar roƙon ba. To in yana da lalurar roƙo, wannan cikin mutane uku, to babu illa. Wanda guzurinsa ya ƙare ko wanda lalura ya samu ba ya da, to kaga ba yadda za shi, dole ya shiga al'umma. Tama in ba haka ba, kamar yadda kanka maroƙi kawai, sana'ar ka shine roƙo. Wani ya samu, ka je gaban shi ka durƙusa, ka duka, ka yi masa bambaɗanci, ka caza sa yadda ya kamata. Saboda haka tun da yabo ne, kaga zuciyar za ta harzuka, sai ta ɗebo wani abu ta bayar. To ba a so. Me ake so to a kishiyar wannan shine ka tashi kai ma ka nema Allah ya baka. Min gairi darura, mala ya ce in do roƙo ne babu uzuri, babu lalura, to wannan ba a son shi kuma ba a yin shi. Amma in akwai uzuri kuma akwai lalura, to shi roƙo ba da illa.
Saboda uzuri, kuma uzuri gaskiya ne, shari'a ta yarda da shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba. Addabba huna kullu ma yadubbu ala wajhi al ard, duk abun da yake taka ƙasa ya wuce, sawa'un mai ƙafa biyu ko mai ƙafa huɗu, mutum ko dabbobi, ba wani dabba face alallahi rizquha, arzikinta yana hannun Allah kuma yana bata. Ma min dabbatin illa rizquha alallah, ba wata dabba face arzikinta yana hannun Allah kuma Allah yana bata. Saboda har zakaka zaka ga tsuntsaye za su waye gari ba komi a ciki, amma ko da ake yammaci cikin ya cika. Haka dabbobi ba komi a ciki, ko da ake yammaci cikin ya cika. To Allah ne ya tsara haka ne. Ba wata dabba face abincinta yana hannun Allah kuma Allah yana bayarwa kuma zai bata. Saboda haka nemi abincinka a hannun Allah, Allah zai baka, ba wurin mutane ba. Ka nema, amma ba mu'amala ita an halatta ta kan mu'amala ta canji canji ko saye da sayarwa ko musanya ko wannan, duka wannan ya halatta. Amma ka tashi kai, kada ka kwanta ba Allah dai an ce Allah abincin ka yana hannun Allah, Allah zai ka. A Allah cewa fabtahu inda Allah rizq, ku nemi abinci a wurin Allah. Kuma as-sama'a la tumtir, inna as-sama'a la tumtir, ita sama ba wai ruwa take yi na kuɗi, zinare ko azurfa ba, a'a, ruwa take yi. Sai ka tashi ka yi noma ka samu, ko ka yi kasuwanci, ko ka yi kiyo, ko kuma ka ba da services, sai ka samu abin shiga. Wannan shi ake so rayuwar mutum, ko ya yi noma, ko ya yi nema, ko ya ba da services, ko ya yi kiyo. Wannan su ne hanyoyi waɗanda ake samun abubuwa. Akwai kuma hanyoyi na zamani irin investment, ka yi investing na wani abu, ko abin da ake kira real estate, ka yi gina, ka yi gina, in ka kammala gina ka saida, ko gidaje ko shaguna ko wani abu. To duk hanyoyi ne na nema, kuma duk hanyoyi ne na samu. In ka nema, Allah zai baka. Saboda haka ba wani dabba face abincinta yana hannun Allah. Mai dabba za ta yi ta tashi ta nema a wurin Allah, kuma a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a, addu'ar neman samu da addu'ar neman kariya, saboda akwai masu hasada, kuma akwai masu keta, kuma akwai masu mugunta. Saboda haka mutum ya tashi da addu'a domin ya samu kariya kuma ya samu yalwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha, suratu Hud aya ta 6. Wa qala ta'ala lil fuqara'i allazina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Al-Baqara. Allah subhanahu wata'ala ya ce irin wannan kyautuka ko abin da ake bayarwa za a bayar da shi ne ga talakawa mabukata, allazina uhsiru fi sabilillah, wanda aka dakatar da su saboda aikin Allah kawai, kamar Ahlus suffa a Madina lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama har wucewarsa, da kuma wanda suka yi kama da wannan sifofi din da aka ambata. To duk waɗannan ana ba su kyautuka, ana ba su taimako, ana ba su sarƙa. Idan dai sun aje kayan su sai Allah kawai, sun jinginar da rayuwarsu sai aikin Allah kawai, to waɗannan mutane ana taimaka musu. La yastati'una darban fil ard, waɗanda yake ba su iya tafiya a cikin ƙasa, ba su iya yawo, kamar yadda Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah, ko suna zuwa yawo je nan je can suna neman falalar Allah. To su waɗannan ba su iyawa, sun tsaya kawai aikin Allah, aikin Allah ya tsayar da su. To waɗannan sai a ba su. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, shi jahili mutum mara shi sani idan ya gansu sai ya ɗauki cewa ai wannan mawadata ne, wannan mawadata ne, min at-ta'affuf, saboda kamun kai. Ba su da amma ba su roƙo, ba su da amma ba su yawo gidajen mutane, musamman 'yan siyasa. An fi yawo gidajensu da kowa, masu bi musu su ne masu kuɗi ko su kuma masu bayarwa, amma da gidajen 'yan siyasa da 'yan siyasa su ne aka fi matsa ma lamba.
Kowa uzurinsa, kowa lalurarsa. To su waɗannan ba sa yin waɗannan ɗabi'o'i ne. Bal ma an ce idan jahili marashi sani ya gan sai ya zace ai wannan mawadata ne, sun ƙoshi, sun ƙoshi, suna cikin wadata cikakkiya. A'a, ta'affuf ne malam, ba ƙoshi ba ne, ba wadata ba ne. Kamun kai ne kawai tsabarsa, kamun kai ne kawai tsabarsa. Kuma haka suka tsaya, kuma haka suke rayuwa. Yahsabuhum al-jahil aghniya min at-ta'affuf. Ta'rifuhum bisimahum, kana sanin su da alamomin su, kana gane su da alamomin su. La yas'aluna an-nasa ilhafa, cikin alamomin nasu bayan waɗancan sanannun alamomi na wanda baya da, to su babban alamar su, la yas'aluna an-nasa ilhafan, ba su roƙon mutane suna matsawa. Ya roƙe ka ya matsa lamba, ba su yin haka nan. Kasa akwai masu roƙo kuma suna matsa lamba sosai da sosai, su ƙure mutum. Wani ma sai yi sabo in an ƙure shi, ko ba ku je su ba, kamar mai bara wani sai ya ƙure, ko mai roƙo sai ya ƙure, sai mutum ya je wata kalima wadda yake ba daidai ba ne. To wannan ba daidai ba ne, kai ba ka ba su haƙuri kawai, ƙaunin ma'arufin kawai, ka ba su haƙuri. Fa in ma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatan min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Ka ba su haƙuri kawai, ka gaya musu magana kyakkyawa kuma mai sauƙi, ba hash magana mai nauyin gaske ba, banda ita. Haka ake so. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su tambayan mutane je ya dawo, ya zo yanzu, an jima ya zo, gobe ya dawo, gashi dai yana mammatsa lamba. To ba su yin haka. Al-Baqara aya 273. Wa qala ta'ala: wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har yanzu sifofin mutanen kirki shine allazina idza anfaqu lam yusrifu, su ne waɗanda idan sun ciyar babu israfi, ba wuce wuri, ba almubazzaranci a ciyar wasu ko ɗaya babu. Su za su ciyar, za su ci, za su ciyar gwargwado, amma babu almubazzaranci ko kusa ko kaɗan. Lam yusrifu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kulu washrabu min ghairi makhilatin wala israfin. Ku ci ku sha banda makhila, banda israf, banda takama, banda alfahari, banda kuma wuce wuri. Menene israf? Israf, abincin ila 500 yana isa ka sai na 1000 ko 1500. Abincin 2000 ya ishe ku, sai ka sai na 5000, 7000, 10,000. Haka wannan almubazzaranci ne. Abincin 10,000 yana isa ku yawan ku, sai 15,000, 20,000. Wannan duka almubazzaranci ne, sai a zubar da shi. To almubazzaranci baya da kyau, kuma ba sifa ce ta masu imani waɗanda yake suna ibadur rahmani ba, allazina yamshuna alal ardi hauna wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Kuma ba za su takaita ma kansu ba. Marowaci wanda baya ci baya sha, to baya da kyau, baya da kyau. Ka ci ka sha, haka ake so malam, ka ci ka sha sosai, ba wani zuhudu wai baka cin daɗi, baka shan daɗi, baka ɗaura daɗi. A kulu washrabu, ku ci ku sha min gairi israf, amma banda ayi almubazzaranci, banda kuma girman kai, amma a ci daɗi a sha daɗi, haka addini ya ce. Domin duk waɗannan abincin da muke kira daɗi ba suna da aikin da suke yi a cikin jikin mutum. To kaga jikinka asalan ko ba don jin daɗi ba ko ba don yunwa ba yana buƙatar su, ko da lokaci bayan lokaci ne, ko da diman diman ba a iya yi, to lokaci bayan lokaci sai a yi. Jikinka yana da buƙata kan waɗannan abubuwa ne. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Su dai suna tsaya tsakiya, ba wuce wuri, ba takaita ma rayuwa, a tsakiya suke yin ababensu. To haka ake so.
Ka ci, ka sha, ka ɗaura, ka hau abin hawa mai kyau, haka ake so. Amma kada ka yi rayuwa irin ta dai wadda mutane ke cewa kuɗin lukudi, to wannan bai yi ba. Ba a ci, ba a sha, ba a buƙatar rayuwa dai, to wannan ba da kyau. Ka ci, ka sha abin da Allah ya baka. Kada ka ce ya'ya ya'ya, Allah ya tara da musu nasu, ka sa abin da Allah zai ba su, amma ka ci, ka sha, ka wadatu. Al-Furqan ayata 67. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce algaya min halqil insan, menene gayat halittar bil adama da mutum da aljani? Shine ibada. Abinda kawai Allah yake so gare su shine su yi mai ibada, su bauta mishi. Haka Allah subhanahu wata'ala yake so. Allah ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal ins, ba mu halitta, ban halitta mutum da aljani ba, illa liya'budun, face sai dan su yi mini bauta kawai, in ji Allah madaukakin sarki. Gaya ta halittar mutum da aljani shine su yi bautar Allah. To kaga in mutum bai wannan gayar ba, ya wahala a rayuwar duniya. Ka zo duniya baka bauta ma Allah ba, shi kenan ka yi tasiri, ka yi hasara. Aljani ya zo duniya bai bauta ma Allah ba, shi kenan ya yi hasara. Rayuwarsa ta gobe ba ya yi hasarata, domin zai shiga wuta, la ya mutu fiha wa la ya haya. In an shiga wuta ba a rayuwa kyaukyawa, ba a mutuwa don a huta, ko guda ba za ta faru. Mun gane, ba a mutuwa, ba a rayuwa, wato wahala ce diman diman. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidin, min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid, yatajarra'uhu wa la yakadu yusighu, wa ya'tihi al-maut min kulli makanin wa ma huwa bimayyit, wa min wara'ihi azabun ghaliz. To haka rayuwar lahira take. Saboda haka mutum ya bauta ma Allah, ba wani abu ne bauta Allah ba face tsayuwa da abun da Allah ke so, ko na farilla ne ko na wajibi ne. Duk abun da Allah ya ce maka yi, ka yi. Duk abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi, ka yi, shine ibada. Duk abun da suka ce ka bari.